Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sai wanda ya jagoranci kawo muku wannan labari, wato Abban Dausayi. Tura ta ta faɗa wa mai wanki ya fara wanke mata kayanta, kada ya haɗa mata kaya da na matsiyata a goga mata tsiya. Ya yi daidai da na iso gurin na kawo mai ragowar kayan wankinmu, na samu tana faɗa mai saƙon uwar ɗakinta. Karab suka ji muryata ina cewa daga bayansu, "Tsiya ai ya san inda yake, amma ba a gare mu ba. Kuma mu da mai arziki da talaka duk Allah ne ya halicce su ai, tunda guri guda suke wa duk da dai bori guda suke wa tsafi." Tunda na ga ta juya da sauri na san za ta je ta faɗi abin da na faɗi ne. Don haka ban koma ba, na ja na tsaya na ga wankin wa zai fara ɗin. Sai ko ga Hindin ta fito tana taku ɗaya-ɗaya. Tun daga nesa na ƙare mata kallo, tsaf fara ce sai dai farin shago. ‘Yar doguwa, ta shafa mai ta yi haske a fuska amma jikinta baƙi. Ba ta da hanci sosai, tana ta saka takalmi heel a ƙafarta. Kamar a tunkuɗe ta, tana zuwa gab da ni kamar wacce aka tura, sai ga ta ƙasa ta faɗi. Ban ce da ita sannu ba, ta miƙe cikin masifa tana cewa, "Ke dama na ga alamar ba ki da mutunci tun ranar da na fara ganin ki. Me kika ce a faɗa min da na aiko wa mai wanki da saƙo?" Na ce abin da na ji ta faɗa ne na ba ta amsar da ya dace da maganarta, ba wani abun ba. "Wai ke 'yar gidan uban waye? 'Yar iskar yarinya mara mutunci kawai." Na burkuɗa baki na ce marasa mutunci dai, amma ita ta san na riga ta kawo wankin nan kafin ta zo. Ta ce to na ce ba za a yi ba, sai ki kashe. Sai ki kwashe tsummo karanku ki mayar, ko kina da magana ne? Na ce ban da shi, sai dai ni na san mun riga kawo wanki kafin ku kawo. Don haka sai an wanke mana namu kafin a wanke naku. Iye, tana tafa hannu. "Yau na ga raini ga 'yar cin arziki a gidan nan. To ki koma ki faɗa wa wacce ta aiko ki, ki min rashin kunya, ko ita bata isa ba balle ke karar kaɗa miyarta." Na ce ni kam antita ta isa har ta wuce, don ke ma kin sani, don da bata isa ba ai da bata kai wannan matsayin da ake jin haushinta ba haka. Ta ɗaga hannu kamar za ta mare ni ko me ta gani kuma na ga ta juya fuhu zuwa ciki, na ce sai dai haka. Kan na juya na ce da mai wanki, wanke mana. Kan na juya ga mai wanki na ce wanke mana kaya kaji. An jima kaɗan zan fito na duba idan baka wanke ba. Tana shiga cikin fat ɗin antina ta nufa a fusace, ko sallama babu take cewa Sa'ade, "Ki yi wa 'yar aikin ki faɗa, tana shige min da yawa a gidan nan. Ni ba sa'ar ta ba ce sai ke da kike turo ta ta yi mana rashin mutuncin, don ni na fi ƙarfinta wallahi." Daga inda anti take zaune a ƙasa tana breakfast ta ɗago kai tun shigowarta ɗakin ta ce, "Rama ba 'yar aikina ba ce, ƙanwata ce, don haka ki sani. Ko ma ya kuke da ita matsalar ku ce wannan, ni dai na faɗa miki ki faɗa mata ta fita harkata a gidan nan, don ba na son raini." Ta juya fu ta fice, anti ta bi ta da kallon takaici. Bata daɗe da fita a ɗakin ba na shigo tana cin abincinta a hankali kwance. Na ɗauki kayan da na kawo mata abinci zan fita da shi, ta ce a sanye, "Rama." Na ja na tsaya guri ɗaya ta ce me ya haɗa ki da Hindatu kuma da safen nan? Na mayar mata da abin da ya faru. Sai na ga ta yi murmushi kawai tare da kai ruwan shayi a bakinta. Ta ce ita Hindatun ce ta kira ni da matsiyaciya haka. Wani abu kuwa sai aure wallahi, amma babu komai. Abin da nake so da ke, don Allah ki kiyaye ta a gidan nan, a zauna lafiya, don ba mutunci ne da ita ba. Ita kuma Zulfa kada ki yarda ta yaudare ki, don akwai ta da munafunci har na tsiya da iya yaudara. Don haka ki yi taka tsantsan da su don Allah. Na ce na ji anti, amma ni gaskiya irin wannan zagin da cin fuskar da suke miki shine yake ci min rai wallahi. Ta ce haba, da zarar kin fara fita karatu ina ruwanki da su? Ba za su ma ganki ba balle su ce kin masu rashin mutunci, don Allah ki share su. Dan abokin faɗa suke nema. Ke zan ma tura ki ki je training kafin ki fara zuwa school don ki ɗan fahimci wasu abubuwan rayuwa kafin ki shiga mutane. Dan na ga har yanzu akwai rayuwar ƙauye tare da ke. Na ce cikin murmushi, kai anti, ai ko dai na waye fa. Ke dai bari na tura ki Monday. Insha Allahu za ki fara zuwa ki yi wata ɗaya kina koyo. Na ce shi zaman rayuwar ma sai an koya. Anti ta ce bari sai kin tafi za ki gane ai. Har zan tafi take cewa ina ganin an jima ke zan tura da yara gidan suna don ba na jin daɗin jikin nan nawa. Da sauri na ɗago kaina ina kallon ta cikin yanayin tausayawa na ce anti jikin ne kuma?
Ta ce cikin ɗan yamutsa fuska tare da turo min kwaf ɗin da ta sha tea da shi, ta ce ba wai sosai nake jin shi ba dai. Ina ga ɗan tashin hankalin nan na jiya ne ya ɗan tayar min da shi. Kin san ba na son abin ɓacin rai sosai. Allah ya sawwaƙa. Na ce tare da ɗaukar kwaf ɗin da sauran kayan na fita daga ɗakin. Ban haƙura ba sai da na koma gurin mai wanki na duba na ga ya yi rabin wankin namu. Na dawo zan shiga na hango ta za ta fita daga gidan. Na ce a raina aikin kenan a yawo. Ba a taɓa zaman gida da miji ya fita ta fita ita ma kamar ta ci ƙafar shanshani. Komai na kammala na aikin da zan yi a ranar, sai dai ina yi ina yawan leƙa antina da ke ɗaki. Duk da mama na gurin ta zaune suna hira. Yaran na dawowa daga makaranta muka fara shirin zuwa gidan biki kamar yadda anti ta umarce mu da mu yi ɗin. Sabbin tufafi ta bani, atamfa ce mai kyau da shi brown colour, duk da ban san kuɗin shi ba. Na san dai mai tsada ne sosai. Yadda na gan shi da kyau ga laushi da sulɓi har da gyalensu da takalma sabbi, a gabanta na tsaya na shirya. Tana yi tana gyara min na koma wata 'yar shar da ni. Bayan mun gama shiri ta ce na dubo Hamza driver ko yana nan ya sauke mu a gidan bikin. Sai dai an samu akasi a hakan, dan direba baya nan a lokacin. Na dawo na faɗa mata direba ya fita baya nan. Nan muka zauna a gurinta muka ci gaba da hirarmu tare da mama. Mama tana zolaya ta wai ko innata ba za ta gane ni ba yanzu yadda na koma a lokaci ɗaya haka. Mai gidan ne ya shigo gidan, tare da ɗakin anti ya nufa yana ƙoƙarin ganin idonta. Dan ashe sun yi waya da safe, yadda ya ji muryarta ya fahimci ba ta da lafiya. Muna ganin ya shigo muka shiga yi mishi sannu da zuwa. Yana amsawa mu kuma muna ƙoƙarin tashi mu bar ɗakin. Har mama da ke zaune baje-baje. Ya ce a'a mama ku zauna abinku, dama wannan ce na zo ganin yaya jikin nata yake. Duk da na ga ba ta son faɗa min gaskiya. Mama ta ce wallahi jikin nata ne ya ɗan motsa. Ka san kuma ga lalurar ciki a jikinta, dole komai sai kaffa-kaffa. Ya ce shi ne nake faɗa mata kullum ai. Ta yi murmushi daga inda take take cewa ai yanzu ba na samun attack da yawa. Ina samun surutu da su mama, ga Rama kuma uwar jan faɗa. Yau fa Hindatu ta jawo min faɗa. Ina zaman zamana sai ga ta a fusace da safe. Wai ne wa 'yar aikina magana tana son shigar mata hanci. Na ce mata Rama ba 'yar aikinku ba ce ba a gidan nan. Ƙanwata ce, don haka ta gyara kalamanta a hakan. Mu kan ganin ya zauna ya sa muka fice abinmu daga ɗakin muka bar su nan an ɗan ɗauki lokaci. Har ina ƙoƙarin cire kwalliyata na ji anti na kiran wayata. Don haka na miƙe da sauri na fita zuwa amsa kiranta. Ina shiga na sami mijin nata zai fita daga ɗakin, take cewa da ni Rama ku fito baban su Amira ya sauke ku a gidan suna. Da sauri na ɗago kaina na ɗan saci kallon shi, bai ma san ina yi ba. Ya fice daga ɗakin kamar na cewa anti a bar fitar kawai ma. Ai yamma ya soma. Dan ni wannan mutumin ban taɓa ganin mai min kwarjini irinsa ba. Ga shi da mutunci tunda yana mutunta min antina. Ya san darajata da ƙimarta a gurin shi. Take cewa ki je ki shirya ki zo ku karɓi saƙona da za ku kai mata. Na juya zuwa ɗakin nan ba ɓata lokaci muka fito, yaran sai ɗaukin za su fita suke yi. Yau ba lesson kenan. Ko da muka fito mun same shi a cikin motar shi zaune yana jiran fitowar mu. Dan mun tsaya amsar saƙon kayan da anti ta haɗa shaƙe a leda mu kai wa mai jego. Ta kuma gargaɗe ni na kula da yaran banda ɗaukar magana, mu yi abin da ya kai mu mu dawo lafiya. Muka yi musu sallama muka fito. Mun ƙarasa gurin motar yana ganin mun fito ne ya ce na shiga baya, ke kuma zagaya can ki shiga gaba. Nauyi da kunya ya kama ni a lokaci guda. Ba yadda na iya, amma dai ina ganin hakan ai kamar raini ne. Kamar ni na zauna a gaban mota tare da shi. Wata farar mota ce ƙal da ita, ban ko taɓa zuwa kusa da ita ba, ina dai ganin ta koyaushe a parking space. Ikon Allah, yau sai ga Rama 'yar ƙauye a cikinta tsundum kuma a gaba. Sanyi da ƙamshi ne ya tare ni a lokaci guda, duk suka cakuɗe cikin motar. Tafiya yake kamar ba tuƙi yake yi ba a lokacin, cikin gwaninta yake tuƙa motar a hankali. Babu wanda ke magana a motar sai ƙira'ar da ya sa kawai ke tashi. Ina bi a cikin zuciyata suratul Maryama ake karantawa. Ban sani ba ashe na fitar da wani sauti a fili. Sai ni ji ya ce masha Allah, ashe dai ke malama ce ta gaske. Kin sauka kenan ko da sauranki har yanzu? Ruɗewa nai, na ma kasa ba shi amsa, sai ya sake cewa da gaske ke kike iya koya wa yara karatu tun da kin yi nisa haka? Daga bayan mota Amira ta ce Daddy, ai malam ɗinmu na Islamiyya ya ce mana anti malama ce babba. Dariya ya yi. Daidai lokacin da muka shigo gidan mutane ne birjik a cikin rumfuna da aka kafa a harabar gidan.
Wani ma baya gane wani a ganina. Take idanuwa ya kan mu ca Amira na ji. Amira na ji tana faɗin ga motar maman Ihsan can. Na gane motar Anty Zulfa take nufi. Ta ce ai mu ma mun zo da daɗin mu tunda mamata ta ƙi zuwa da mu gidan Gwaggo Aisha suna. Dariya ya ce Amira ba gashi na kawo ku ba. Idan ta ƙi zuwa da ku nan ya Idan ita ta ƙi zuwa da ku. Nan ya samu guri muka tsaya na ɗauko ledar kayan. Ina faɗin mun gode, ya ce ba damuwa. Idan za ku koma sai ku yi wa antinki waya a zo a ɗauke ku ko. Muka fito idanuwan mutanen gurin ca a kanmu har ƙafata na ji yana harɗewa a lokacin. Allah ya sa na san gidan. Na kama yaran muka shige daga ciki kai tsaye abinmu. Kai tsaye abinmu. Mun dai ga wasu mata sun tsayar da shi a gurin a lokacin kafin mu shiga daga ciki. Ɗakin mai jego na nufa da su, sai dai ɗakin maƙil yake da jama'a 'yan biki kamar yadda wajen gidan yake da jama'a. Can na hango ta ta ci kwalliya sai sheƙi take yi gwanin ban sha'awa da ita. Haka na ratsa da yaran muka ƙarasa gurinta na gaishe ta cikin ladabi. Ina ganin bata gane ni ba don bata lura da yaran da ke bayana ba. Na miƙa mata saƙon ina cewa in ji antina wai a kawo miki. Ba ta jin daɗi bata samu zuwa biki ba, ki yi haƙuri da wannan. Karɓar kayan tai tana cewa wace ce antinki? Na ce Anti Sa'ade maman su Amira da Nasir. Sai lokacin ta ga yaran ta ce a'a ke yi haƙuri ai ban gane ki ba wallahi. Kin san sau ɗaya na taɓa ganin ki ai. Nan ta ce kai wannan kayan duka namu? Ai kuwa mun sha godiya. Aka shiga fitar da kayan ana yaba kyawun su da ƙoƙarinta. Na ji tana cewa mu zo mu zauna daga falo. A kawo mana abinci mu ci ni da yara. Muna ni da yaran muka haɗa baki gurin cewa mun ƙoshi. Ta ce haba kai yaya za ku zo suna ku ce ba kwa cin komai kuma ku je ku zauna. Nan muka samu guri muka zauna a falon nata, ba a jima ba aka kawo mana abincin suna kala-kala a gabanmu. Sai dai daga ni har su ba wanda ya ci komai daga abincin. Inda a da ne da nake ƙauye da duk na rushe wannan abincin a cikina. Amma yanzu Allah ya datar da ni na ƙoshi. Bai ma bani sha'awa ba. Mutane sun ɗan soma ragewa a falon kaca-kaca. Ba na son ƙazanta ko kaɗan don tsigar jikina yakan tashi ne idan na ga ƙazanta, haka raina haka rayuwata take ni. Can na hango tsintsiya daga gefe. Ai kafin wani lokaci na yi ma falon nan ƙwal ya koma tas da shi kamar ba shi ba. Mai jego ta fito rakiyar wasu mata ta yi aune da ni ina kwashe shara take cewa ikon Allah sannu da ƙoƙari kin ji? Ai ko na gode wallahi. Sai godiya take min nan dai na gyara har ta waje. Ganin yamma ya yi na kira anti a waya a turo direba ya ɗauke mu. Zuwa can ta bugo waya tana cewa da ni direba wai ya kai mota gyara amma ga baban su Amira nan zuwa ya ɗauko mu. Bai fi minti 30 da wani abu ba sai ga wata mata na faɗin ga Alhaji Yaro nan ya zo wai Rahama ta fito da yaran su tafi. Na leƙa ɗakin mai jego ina faɗin mu za mu tafi an zo ɗaukar mu. Nan ta shaƙe mana leda da kayan biki mu kai wa anti, mu ma ta ba mu namu. Sai da muka fito ne na hango Zulfa da ƙawayenta sun kewaye juna a wani inuwa. Idanuwansu ca a kanmu. Ba mu kula su ba muka shiga mota muka nufi gida. Har wannan lokacin yana sauraron ƙira'a. Sai dai ya sauya kayan jikin shi zuwa ƙananun kaya irin na samarin zamani. Dadi, mun ga ana rawa fa har da manya suna rawa muka gani, in ji Amira take faɗin haka. Ya ce subhanallahi in ce dai ku ba ku yi rawar ba. Ta ce no anti ta hana mu zuwa gurin rawar muna can. Sai lokacin Nasir ya magana yake cewa no anti tana gyara wa Gwaggo ɗakinta ne muka zauna tare da ita. Murmushi ya ɗan juyo inda nake yana cewa Rahama ke ba kya gajiya da aiki ne wai? Na ce gurin ya yi datti ne da yawa ne shi ya sa na share mata. Balle mu gida ai aiki muke sosai wannan ba wani aiki ba ne ba. Daga haka muka iso gidan muna fita na sake godiya. Muka shige ciki da murnar mu. Ashe mun bar baya da ƙura gurin biki. An zuga Anti Zulfa'u ta zugu ta kai over. Yana shigowa ɗakin anti kiran wayar ta na shigowa lokacin. Cikin mamaki ya furta Zulfa ce me kuma take so yanzu? Yanzun fa na ganta a gidan biki ko kallon inda nake bata yi ba a can. Yana ɗaukar wayar Aiko ta hau shi da masifa bai ce ƙala ba sai lumshe ido da yake yana sauraron ta har ta gaji ta kashe wayar. Mu dai ba mu san me ta ce da shi hakan ba.
Mun dai ga ya fice daga ɗakin da sauri anti ta ce, bai wuce bala'i take yi ba, don me ya kai yaran nan da kanshi gidan biki ya kuma ɗauko su. Kin san ba sa ƙaunar su ga ya yi wani abin bajinta ta gefena, sai dai nasu kaɗai. Mu kan bayan fitar shi muka barbaje kayan bikinmu a nan muka shiga ciki bayan na cire wa anti da mama nasu. Zaune muke a tangamemen falon anti muna kallo tun da dai ranar ba karatun addini, sai ga Hindatu bagaja-bagaja. Tana zuwa ta yi tsaye ƙerere a ƙofar falon tana cewa Sa'ade, "Man yana kiran ki a falo." Daga haka ta juya ta wuce. Anti da ke zaune a ƙasa tana kallo ta yi tsaki tare da cewa, Allah ya sa dai lafiya wannan kira da dare haka. Da ƙyar ta miƙe zuwa falo inda suke a zaune su biyun har sun hallara a falon, kowansu na zaune tana jin iko da mulki tare da ita. Fuskar kowacce na fuskantar wani guri sai ɗan jijjiga ƙafa da suke yi. Da salama a bakinta ta shigo falon tana tsaye cikin ƙaton hijab da ya rufe mata jikinta lif har ƙasa. Babu wanda ya amsa mata salamar nata sai shi mai gidan da ya ɗan ɗago kai ga abin da yake yi ya amsa mata. Sai ta samu guri saman ɗaya daga cikin kujerun ta zauna a kai tana sauraron shi. Bayan kamar mintuna 3 da shigowarta gurin ne tsit, babu wanda ya yi magana a cikinsu sai zuwa can ya ɗan ɗago kai tare da barin abin da yake yi yana cewa, "Kun shigo ko?" Ya ce, "Bismillah Zulfa'u. Ina son ki faɗa min abin da kika kira ni a waya ɗazun kina faɗa min cikin hasala don ban fahimce ki ba a lokacin." Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.